Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan sake maimaita wani bayanai na kalolin irin amfani da zogale ke da shi ga lafiyar ɗan adam. Duk da cewa na taɓa yin bidiyo a baya wanda na yi bayanan kalar fa'idodin da zogale ke da shi ga lafiyar ɗan adam. So amma kun san cewa a koda wane lokaci muna ƙara faɗaɗa bincike akan dukkanin wani abu wanda muka san yana da matuƙar amfani. Muna ƙara faɗaɗa bincike lokaci bayan lokaci domin samun ƙarin amfaninnikansa, domin kuma mu faɗa wa jama'a su amfana. Insha Allahu a yau zan ƙara bayani ne akan amfanin da ganyen zogale da kuma wasu sassa na jikin zogale suke da shi insha Allahu. Da farko dai zogale yana da fa'idodi da yawa. Kaɗan daga cikin irin fa'idodin da zogale yake da shi, zogale yana tsayar da jini. A yayin da mutum ya ji ciwo, akan iya barbaɗa masa garin zogale domin tsayar da jini insha Allahu, kuma yana tsayarwa a cikin lokaci. Kuma yana daga cikin irin amfaninnikan da zogale yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Zogale yana magance matsaloli irin na hawan jini. Sannan ruwan zogale shi kuma yana ƙarin ni'ima ga mata, musamman ma'aurata. Ana shan sa iya shi kaɗai ma ko da ba a haɗa shi da komai ba, yana magance matsaloli irin na ɗaukewar ni'ima a wajen mata. Sannan shi zogale daga cikin irin magungunan da yake da shi, yana magance matsalar ciwon ido, yana magance ciwon kunne. Yanda ake amfani da shi wajen maganin ciwon ido da ciwon kunne shine ana amfani da ruwansa ne, akan ɗiga a ido kuma akan ɗiga a kunne domin magance wannan matsala insha Allahu. Sannan yana daga cikin irin amfaninnika da zogale yake da shi ga lafiyar ɗan adam, yana magance ciwon suga. Ana amfani da shi a riƙa tafasa shi ana shan ruwan. In Allah ya yarda ana samun sauƙi daga wannan matsala. Haka kuma zogale yana maganin basir, yana maganin shawara. Sannan saiwarsa ko itacensa ana amfani da shi wajen magance matsalar sanyi. Haka kuma daga cikin irin amfaninnika da zogale yake da shi ga lafiyar ɗan adam, zogale wato yana maganin tsakuwar ciki, ma'ana wato appendix kenan. Akan yi amfani da ganyen zogale tare da ‘ya'yan kankana a haɗa su a daka a yi garinsu, sannan sai a riƙa wato sha da zuma, ko kuma a riƙa tafasa shi kamar ainihin shayi ana sha sau biyu a rana domin magance matsalar tsakuwa. Haka kuma daga cikin irin amfaninnikan da zogale yake da shi ga lafiyar ɗan adam, zogale yana da sinadarai kala daban-daban. Daga cikin irin sinadaran da yake da shi, yana da wato vitamins da yawa kamar A, E da C. Kuma kowanne daga cikin waɗannan vitamins ɗin suna da irin amfaninnikan da suke da shi ga lafiyar ɗan adam. Kun ga kenan In har akwai vitamin A a ciki, zai zamanto yana ƙara lafiyar ido idan mutum yana amfani da shi. Sannan yana daga cikin irin amfaninnikan da zogale yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Ana amfani da saiwar zogale domin magance matsalar haki. Yanda ake sarrafa ta shi ne, za a tafasa ainihin ita wannan saiwa tare da jar kanwa, ana sa jar kanwan ne ‘yar kaɗan. Mutum da yake fama da yawan haki ko kuma ‘yar tafiya kaɗan mutum ya ta sheshsheƙa, in Allah ya yarda ana samun sauƙi daga wannan matsala. Sannan kuma a cikin zogale akwai sinadarin protein, akwai kuma sinadarin calcium wanda yana da matuƙar amfani wajen ƙara lafiyar gashin jikin mutum, kuma yana gina jiki. Bayan haka dai akwai dai fa'idodi da yawa a tattare da zogale waɗanda ba za su ƙirgu ba, amma za mu taƙaita sabida yanayin lokaci, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.